Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, ga wani jawabin Kacalla Malam Isiya, ɗaya daga cikin 'yan bindigar yaron Bello Turji, game da sulhu da aka yi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana maganar sulhu da 'yan bindiga, inda yanzu cikin dandazon mutane a wajen sulhu, Kacalla Malam Isiya ya faɗo abubuwan da ya sa suke kama mutane kuma har suke kashe su. Inda ya bayyana ba a yi masu adalci, ba a taɓa yaɗa abin da aka yi masu ba sai wanda suka yi. Bayan kuma a kowace ƙabila akwai azzalumai, amma sai ka ji ana aibata Bafulatani, wanda wannan maganar samsam ba ma jin daɗinta a cewar tashi. Sannan ya ce wallahi ko kaɗan baya tsoron mutuwa, domin kuwa rai dai ƙwaya ɗaya ne, kuma idan ka mutu gida biyu ne ke jiranka, ɗaya gidan wuta ne, ɗaya kuma gidan aljanna. Idan aka leƙa baka gidan wuta, to kana gidan aljanna. Haka zalika idan aka leƙa gidan aljanna baka ciki, to kana gidan wuta. Kuma Allah idan zai maka hisabi ba zai tambayi ra'ayin wani ba akan ya ya kamata a yi da kai, a cewar tasa. Ko shakka babu, Kacalla Malam Isiya zuciyarsa a ƙeƙashe take yake magana, kuma sannan yana jawo aya yana maganar. Tabbas sulhu da mutanen nan abin da kamar wuya, domin kuwa a jawabin nasa babu wanda dama. Dama sai da Sheikh Murtala Bello Asada ya ce ku fita a sabga sulhu da mutanen nan, domin kuwa yaudara ce ƙarara a cikinta. Inda kai da jin wannan jawabin nasa a wajen sulhun da yake yin sa da wata gadara da izza. Lallai akwai masu ɗaukan nauyin 'yan bindigan nan kamar yadda Sheikh Murtala Bello Asada ya faɗa. Ga kuma jawabin Kacalla Malam Isiyan, ku saurara, ku ji cikin izza yake jawabin nasa.
Saboda me? Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqi wajhu rabbika zil jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman akwai wannan ayi, ko ba gaskiya ba? Zatin Ubangiji kawai ne ba zai kare ba, amma mutuwa ba ita ke gudu ba, to ita ma sai ta mutu. Sai me? Mutuwa ita muke gudu, to ita ma mutuwa za ta yi. Yadda muka taru a nan, Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Ana ji, ana ji, ana ji.
Yadda muka taru, Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Kuma alkhairin da ke ciki, Allah Ubangiji ya sada mu. Abinda ba mu iyawa, Allah ya mana ba jagora a ciki. Saboda haka nan ni a cikin wannan magana da zan yi, akwai wasu ɗan tambayoyi da nake so da Allah ina son in ɗan gabatar da su. Saboda kasancewar ne matsala ita ta tara mu. Wace matsala ta tara mu? Matsalar kashe-kashe, ɗaukar dukiya, ga yanan dai ba sai an ce wani abu, kowa dai ya san abin da ke. To sannan ni tambaya ta a nan, din Najeriya duk inda ake magana ana magana bahilla ce ɗan ta'adda ne ɓarawo, ai akan magana dai ake yi. To da Allah tambaya ta ta farko, a ware man kabilar da ba barayi a cikinta. Duk duniya a ware man ita, kabilar da ba barawo a cikinta a ware man ita. Ku Hausawan da kuke mana magana cewar 'yan ta'adda ne barayi ne, ba ku ba barayi a cikin ku? Akwai su tari tari. Sannan ba a ɗauki kabilanci aka sa muku ba, mu sai aka ɗauki kabilanci aka sa mana, ko ba gaskiya ba? To in ko ba a bar wannan hudodin ba na kashe-kashe da kabilancin da ake ɗora mana, to babu ranar da wannan abun zai kai ƙarshe tsakani ga Allah. Dole sai an koma an koma an ɗauki hanya ta gaskiya, an yi ma kowa adalci. Kai shugaba ka yi adalci, kai kuma na ƙasa ka yi biyayya, don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba, babu, bai yiwu. Kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba, ko ba gaskiya ba? Sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abun da mu in muka yi za a yaɗa shi a duniya, mu wanda aka yi mana ba za a yaɗa shi a duniya ba. Ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media Ya ga wata matsalar da ta faru a yankin Malumfashi ne, ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci. To, haka ne ba haka bane, Allah kaɗai ya sani. Amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a Faskari kuma aka yi shi. Ina ga kowa san Kadisau, kuma a Faskari take. Akwai wata ranar Juma'a, 'yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji, ɗaya bayan ɗaya aka yanka su har mutum biyar. Kuma an yi zana'idar su a Kamfanin Dauda. Ina ga kila ba mamaki akwai mutanen garin a nan. Tun kafin su girbi abin da suka shuka kenan. Amma da aka je aka yi masu, aka kama yaɗawa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka ri abin da su suka yi. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su, in muka yi ta zaƙulo su wala suna da yawa, ko ba gaskiya ba? An yi mana mun rama, an yi mana mun rama. Allah ce kama tudinu tudan, yadda kai za a yi maka. To haka da ka kashe man zan kashe ma, ko ba gaskiya ba? Ran nan ɗaya ne, in ka rasa shikenan, in na rasa shikenan. Ranka bai hinau ba, ran babanka bai hina babana ba, ran innaka bai hina innata ba, ko ba gaskiya ba? Kuma Allah da kanshi ya faɗa, wa laqad karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam fiye da duk halittar. To sannan ta ya za a yi mu a kama zubar da jinin mu, ku yi tunanin za ku zanna lahiya? Wallahi ba za ku zanna, sai dai jiran lokaci kawai. Ga kumance Allah ne ya faɗi da a zubar da jinin mumini ɗaya gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba. To kun san muminan da ake kashewa a ƙasai? Wa ya san adadi? Allah da ya halicce mu shi kawai ya san abin da ake, ko ba gaskiya ba? Ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba, ba state ba, Najeriya gaba ɗaya ma ta samu matsala. To don haka nan shi irin wannan al'amarin, abinda baka sani ba ka bashi a baka sani ba, wanda ka sani kauka a bashi a ka sani, ko ba gaskiya ba? To ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan bala'i. Sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu, to ni dai ban sanan ma ko wani ba, amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata, to wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da zaka zo man da ita wai ka ce za ka yi man barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani ɗan uwana don in ji tsoro, wallahi in ma biyayya, wallahi ba ranar ba lokaci. Allah ne faɗi, kullu nafsin za'iqatul maut. Can in ka je cikin Wala Tujadilu sumini na biyu za ka samu wannan aya. Dukkanin mai rai sai ya mutu. To haka sai na mutu sai ka mutu, me? Kuma in mun je lahiran nan abin da kai shi zaka girba, kowaye kai. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Kowaye kai kau. Saboda ai an je lahira ba babanka zai hisabi ba, ba innaka za ta yi ba, Allah ba shawarar ka zai nema ba. Lokacin da za a halicce ka ka zo duniya, Allah da waye shawara? Haka in za ka bar duniya, Allah da wa zai yi shawara? Haka in ka je da wa Allah zai yi shawara ga gidan da za a saka. Aikin ka da kai shi za a duba, ko ba gaskiya ba? To don haka nan da mu da ku a nan tare muke, haka ko mun mutu tare za a tashi. Gida biyu ne da in aka lalubo ka wuta ba a ganka ba to kana aljanna, in aka lalubo ka aljanna ba a ganka ba kana ina? To duka da mu da Hausawan da Hilanin duka dai dole nan za mu tabbata, ko ba gaskiya ba? To don haka nan mu dawo mu makan mu kiyamar laili, ko ba gaskiya ba? Ba mu tabbata duniyan nan, ba mu tabbata. In kuma akwai wanda zai tabbata shikenan ya ɗaga hannu, ba mamaki ga na wajen ba wani. Ni dai na sani ba zan tabbata ba. Saboda me? Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman akwai wannan ayi, ko ba gaskiya ba? Zatin Ubangiji kawai ne ba zai kare ba. Amma mutuwa ba ita ke gudu ba, to ita ma sai ta mutu, sai me? Mutuwa ita muke gudu, to ita ma mutuwa za ta yi. Babu abin da zai saura sai zatin Ubangiji. Don haka nan kawai wannan al'amarin Allah kawai ya kamata mu tunkara, mu koma mashi, lokacin za mu sauƙi wannan al'amarin. Amma duk duniya wannan dai lokacin da muke, wallahi babu katon da za a ɗauka a ba wani mukami kowane iri ne a ce zai samu da zaman lahiya a Najeriya na ba a ƙasar na, wallahi ba shi. Amma Allah muka bari ya bar mu da dubaran mu. Tun da kawai mun bashi ya bar mu da dubaran mu, yanzu in muka koma mai kuma zai karɓe mu hannu biyu, Ko ba gaskiya ba? Mu kama istighfari, mu gyara kurakuran mu, ka gyara naka in gyara na kowa alƙalin kan shi ne. Ba wanda bai da kashi sai ka ce kai kana ta da kashi, sai ka je ka ce ma ni in je in wanke ni. Ba wanda bai da laifi, in kuma akwai shi ya ɗaga hannu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kowa da matsalar shi. Domin Allah, magana kashe-kashen nan, a gan mu cikin gari a kame a yanke, baka yi ma kowa komi ba, akwai matsala. A ganka a kame, a tai aje a ɓoye ka, a ce ana neman abin da baka da shi, to nuna mana akai. Saboda kautun da an nuna mana dole mu koya, ko ba gaskiya ba? Kahin bahilla ce ya kama mutum ya kai shi daji ya ce yana neman miliyan 1, miliyan 2 zuwa miliyan 10 ko 20, mu aka fara yi. Akwai mai unguwanni, akwai masu gari, akwai sarakuna, duk sun sani. Daga cikin yan uwanmu ma irin ardo ardo, filani haka, duk sun san irin wannan matsalolin, ko ba gaskiya ba? Yan sanda sun sani, sojoji sun sani. A kame ka kai ka sala ɓoye, yan uwanka suna son ganin ka, ba su ganin ka. Sai an ji an shiri a gidanku akwai shanu, akwai nawa ne, kaza ne, to kaza za ku ba da. Mu ɗauka mu ba da a sako mana. Me aka yi amfani da ita? Bindiga ce, ba hannu biyu ba. Mu ma Allah ya ba mu. Don haka nan duk hanyar da kuka ga wai mun bi a yanzu, muna duk aikin da kuka ga wai muna yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku kuka fara koya mana. Kuma mu dama muna da wani abu, in dai bahilla ce ne, kowa san wannan. Idan ka koya mai alkhairi, to zai fara ma daidai da abin da kai mana alkhairin nan, zai gwada ma ba ma ka iya ba. Idan ko ka gwada mana sharri, sai mun gwada ma kai ma wannan sharrin da ka gwada mana wallahi baka iya yin shi ba, ko ba gaskiya ba? Duk hanyar da ka gwada mana, to muna nan muna kallon ka, kuma daidai bakin gwargwado za mu rama ma kura aniyar ta kamar yadda kai mana, ko ba gaskiya ba? To haka mu abin da muke yanzu sai ku auna, nuna mana kuka yi mana kuka yi, ko ba gaskiya ba? Iyayenmu an kashe, mata da maza an kashe. Kuma duk yadda kuke ganin wai ba mu da imani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san wannan, mun yi ku imani 100%. Sannan idan ba ku yadda ba, ina da tambaya, in akwai mai bani amsa kan ya bani. Akwai garin da aka taɓa ji mutanenmu sun je an yi harbe-harbe, an yi waɗa, an kashe na kashewa, an kama wasu daga cikinmu, aka ce mu ba da kuɗin fansa a saka mana su? Akwai garin? Ina ga da wuya in akwai shi. Mu da ka shiga hannu, ka shiga har abada, rayuwarka ta ƙare. To mu ko yanzu ku lissafa man adadin mutanen ku da mutanen mu suka kama, kuka ba da abin da za ku ba da aka sake su. Na wata ɗaya ma ko wata 2, wallahi ba mu iya ƙirga su. Rayuwa ta fi rayuwa ne? To ku sani, in wa aka ci gaba da wannan huɗɗai, kila tun muna kamawa a ba da mu saki, to ba mamaki za a kama kuma ba a saki, saboda rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Kuma mu da muke cikin wannan lokacin yanzu, mu ya kamata mu haɗa ƙarhi da ƙarhi a dakatar da abun nan, saboda in bai tsaya ba yanzu, to gaba ba tsayawa zai yi ba. Yanzu idan kuka auna daga bara zuwa bana, matsalan nan shin ta bara ta yi ƙarhi ko ta bana? Ina ga ba mamaki ta bana ta yi ƙarhi, don ta bana ta je inda bata je ba bara.
Gaskiya ne.
A banan kuma in ka auna daga kaka ta bara, inda matsalar ta je da rani ba ta da kaka. Idan ka auna kuma daga bazara zuwa yanzu, inda matsalar ta je ta wuce inda take da rani. To haka in ba dakatar da ita aka yi ba, nan gaba zuwa kaka kuma matsalar inda za ta je ta wuce cikin damina.
Takaita.
Ai dukan mu duk kowa ba gaskiya yake ba. Tunda kawai ba gaskiya ake ba, dole Allah ya jarabce mu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kau kaga ire-iren wa'annan abubuwa, in aka ce wai tun yanzu ba a dakatar da su ba, aka fahimci juna, kuka yaye mana muka yaye muku, babu ranar da abun zai tsaya.
Gaskiya ne.
Ƴaƴanmu da ƙannenmu, kuma da ƴaƴanku da ƙannenku, su za su taso, namu su taso a cikin wannan hudun, ko ba gaskiya ba? Saboda me? Ƴaƴanmu ko ƙannenmu sun taso a cikin rashin mutunci, da an ambaci Bahaushe an san dan banga ne, kashe su yake, su ma za su nemi rayuwar shi.
Sa haka nan kuma ɓangaren ku da an ce bahilla ce, to an ambaci mutuwa. Kai an ba ma an ce bahilla ce ba, a ce mutanen nan kawai an san fassara, kowa ta kai shi. To haka mu ma je da za a ce mutanen nan 'yan yaran ku 'yan ƙanana su san me ake ciki, haka mu ma namu sun sani. To haka idan ka mutu na mutu muka bar su a haka nan, mu ba mu fahimci junanmu ba yanzu muka dakatar da wannan al'amarin misali, to ta yaya za a yi su wa'anda ba su yi rayuwa tare ba, ba su tashi tare ba, ba su yi komi tare ba, su zo su ce za su sasanta kansu?
Ba ta yi.
Ai abin nan ba zai yi ba, ko ba gaskiya ba? Amma mu ya kamata wa'anda suka san matsalolin nan, to a dakatar da su, kowa ya mai kai shi kiyamar laili, kuma mu tsaya mai majunan mu adalci, ko ba gaskiya ba? Don in ba adalci aka yi a cikin wannan huɗa ba, babu ranar da za ta kare. Magana ta gaskiya, duk wani magana wai a ce wai ai bahilla ce dan ta'adda ne kaza kaza, ku din ma yan ta'addan ne, ko ba gaskiya ba? Kisa ba ta yi kisa ba, ko ba haka ba? Yadda kake ganin na kashe maka dan uwa, haka kai ma nike ganin ka kashe man yan uwa, ko ba gaskiya ba? Kuma ire-iren kamar misalin da na fara baku a can baya, ban man cewa ina ga nan tunda shi ciyaman dan Faskari, ina ga shi ciyaman dan Faskari ne, akwai wani labari da zan bashi takaitacce, ina ga ya faru a yankin shi, amma a lokacin ba shi ke kan kujera ba. A kamfanin Dauda aka riya sabis, aka bi tsaki, wani tsohon ya kai shekara 100, wani ko bakin gashi ba a kan shi, aka kamo su, wani ma a bayan mashi aka yashi, aka kama gudu da shi har ya mutu. An yi ba wai ba a yi ba, aka kama yanka su ɗaya bayan ɗaya kamar kaji. Duk an kori kowa, an raba kowa da mahallin shi. Kuma in ƙauna yanzu Faskarin da ake magana ana neman zaman layi a cikinta, to ku dawo ku auna da kanku, shekara 10 ko 15 hilanin da suke zanne a area da yanzu, a cikin kashi 10 kashi nawa za a samu? Ko kashi ɗaya ba ka samu. Duk arziki ya kore su, ciya ta kore su, an kashe kowa, an kori kowa. To don haka nan daga ran da ka raba ni da mahallina, ni ma sai na raba da ka da naka. Daga ran da ka kashe ma, wallahi sai na kashe ma. Don haka nan kawai wannan takaitaccen bayani ne na yi. Sannan kamar saboda ƙurewar lokaci, bari in ba na gaba da ni. Don haka nan jama'a, assalamu alaikum.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin kuna ganin anya wannan sulhun zai yiwu kuwa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.